Masu sauraro, kamar dai yadda labari yake ta yawo a gari, inda aka ƙone wata matashiya da ta yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci. To sarkin musulmai dai ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa, inda har yake ikirarin ma za a kamo waɗanda suka aikata wannan abu na ƙone wannan abu, wanda ake tunanin hakan bai dace ba a matsayinsa na sarkin musulmai. Wadda ta yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci ba ta da wata makoma da ta wuce a mata wannan hukunci da wannan mutane suka mata. Inda wannan mutane na garin Sokoto da ke unguwar da wata makaranta kwaleji ta Shehu Shagari suka ƙone wannan matashiya suka kai ta har lahira. Kuma hakan ne ya sa wannan sarkin musulmai ya fito ya yi magana akan wannan abin da suka mata. Waɗanda wasu musulman suke ganin cewa a matsayinsa na sarki bai kamata ya fito ya wannan abu ba. To kamar yadda kake gani akan screen ɗinka, wannan ita ce fuskar wannan makaranta da kuma wadda ta aikata wannan abu. Inda ta yi ɓatanci ga Manzon Allah, hakan ya sa mutanen da suke wannan yanki suka ga ba su bari ta ja musu masifa ba, kar fushin Allah ya same su, su kuma suka ƙona ta ƙurmus wanda ta je har lahira. To kada ka manta, kana kan channel ɗin Arewa Top Hausa News, ka danna subscribe don ci gaba da samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Mun gode.